Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda Esreza ya wallafa. A can London kuwa, lokacin da Badawiya ta isa London, har Adawiya ta fara aiki da VIP, amma ba a fara yin fim da ita ba. Kawai dai ana fara gwada ta ne da kuma nuna mata yadda abin yake. Sosai ta saki jiki da mutanen gurin, kuma ta zama wata abar so a gurin, domin Adawiya tana da kyau ga kuma baki. Tabbas tana da magana, amma idan tana cikin waɗanda ta san tsaranta ne. Wannan yaron da ta ga hotonsa a ofishin da ta je, ashe shi ma bai daɗe da shiga VIP ɗin ba. Lokacin da suka haɗu sai suka fara abota da shi. Cikin ikon Allah kuma shi ma duk irin training ɗaya ake musu, kuma ana sa ran za a haɗa su aiki ɗaya idan an ga dacewar hakan, domin abin nasu ba wai zaɓa ake ba, yanda script ɗin ya nuna kawai haka ake yi. Yanda marubutan fim suka rubuta, sai a duba mace ko namiji wanda ya yi daidai da yanda marubutan suka tsara. Idan kin yi daidai sai ki karɓa a fara aiki, kuma aikin su babu wani ɗaukar lokaci domin kowa ya goge a gurin. Yaron mai suna Dele Ali shine ya zama babban aminin ta a VIP London a halin yanzu. Lokacin da ta kai ba da gurin Alex akan za ta karɓi aikinta na farko, ya so ya yi mata wulakanci, amma ganin ba ɗin ita ma kyakkyawa ce, babu laifi, domin har ta fi Adawiya kira irin na model. Kawai dai Adawiya ta fi ta haske da diri mai kyau da kuma wayewa da surutu da kuma iya turanci. Kalan Badawiya ya ce, "Sunanki?" Adawiya ta ce, "Na faɗa maka komai a kanta, so babu buƙatar sanin komai kuma." Alex ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Sorry, na manta ne." Ya faɗa yana bin Adawiya da wani irin kallo wanda ya ga duk ta sauya, ta ƙara masa kyau, har wani cika ya ga ta yi, ga fatar ta ta ƙara haske da kyau. Haka dai aka komar da Badau zuwa matakin Adawiya. Sosai ta mai da hankali akan aikin, cikin lokaci kaɗan ta gane aikin babu wani wahala. A sati bai fita yi talla guda uku zuwa huɗu ba, kuma ta ga ana samun kuɗi sosai. Sai take mamakin yadda aka yi Adawiya tana samun irin wannan kuɗin, amma ta iya tsallakewa ta fara yin blue film. To blue film mana, idan bata kira shi da haka ba, me za ta kira shi? Bambancinsa da blue film tsirarin abubuwa ne kawai. Ita dai tana jin ba za ta taɓa iya yin wannan aikin ba, wannan mara take yi ya isa haka. Ta kai wata ɗaya da zuwa London kuma ta tara kuɗi. Ita da kanta mamaki take yi idan ta ga yawan kuɗaɗenta, sai ta ce to ina za ta kai kuɗi ne? To bare kuma Adawiya da ta ninninka ta kuɗi sau sama da 100. Ba ta zo da sauri ta ce, "Adawiya, zo ki ga abin mamaki." Ta faɗa tana nuna mata su Aida da Nusi da Sara sun fara aiki da Baby Ami. Dariya suka yi suna jin cewa su yanzu ai kamfanin Baby Ami ɗin ma sai su saye, ba ma wai su yi aiki a ciki ba. Adawiya ta ce, "Da fa akan wannan aikin muke ta ɓata lokaci a banza, ashe ma kuɗin breakfast ɗina ne na rana ɗaya." Sosai suka yi dariya suna kallon yadda suke yin talla. Nusi har da wani kanne ido ɗaya na kiran customer. Sai a lokacin ne suka shigo da zancen Siyama. Barau ta ce, "Ni godiyar Allah ma da ya sa babu ita a ciki." Adawiya ta ce, "Ai wallahi muddin ta ce za ta yi aikin model to sai ta ji yadda ake ji. Kowa na da iyaye, kuma ba kowa ne iyayensa suka bar ya yi aikin model ba. Haka muka bijire musu, to ita ma dole sai ta yi yadda kusan kowa yake yi." Wato ita mai wayo ko? Ni fa na lura da cewar iyayenta ne suka hana ta, shine take son ganin ta shawo kansu, kuma bata isa ba. Hakan yasa suka nemi zama da wani gidan rediyo a nan Ingila, suka yi program da shi, ta tura wannan saƙon. Sosai suka ji daɗin yadda mutanen Najeriya suka ɗauki abin da zafi. Ana cikin haka ne kuma VIP suka sanar da ita cewar za a fara sabon movie da ita, kuma ita ce jarumar da za ta jagoranci fim ɗin. Ita kuma ba da Oga Alex ya zo mata da ta yin shiga bikin shekara da ake yi, ta yi shawara da Adawiya, amma ta nuna mata cewa kar ta shiga. Lokacin da ta ga dokokin aikin akan babu yin sex, babu lesbian, babu dai dukkan wani abu da zai nuna ba ta da cikakken lafiya, sai kawai ta yarda, domin ita dama tunda ta zo Ingila ba ta kasance da kowa ba, don dama ba wai harkar ta bace, kawai dai wani lokacin suna aikata masha'arsu ne ita da Adawiya. Wannan aikin da suka shiga ne ya ɗauke musu hankali, ba su ƙara bi ta kan halin da ake ciki a Najeriya ba. Can Najeriya kuwa, lokacin da labari ya kai kunnen Hajja cewar 'yan sanda sun tafi da Ibrahim, sosai ta shiga tashin hankali tana ta kuka. Ita ma na kuka take yi don ba san wani gidan 'yan sanda ba ne, kasancewar cikin gari aka tafi da shi. Ganin har kwana 2 ne ya sa Hajja ta rasa abin yi. Shi kansa Haladu babu yanda bai yi ba, amma ya kasa gano ko ina aka kai shi. Siyama kuma sau ɗaya suka samu ganinta, nan ma ta ci musu mutunci, ta ce ita bata san inda yake ba, kuma ta ce ba ta ba su kuɗi ba. Ai tun daga lokacin bata ƙara haɗuwa da shi ba. Sosai Hajja take kuka tana cewa za ta dawo mata da kuɗinta, amma Siyama har da ture ta tana cewa yanzu haka ma kuɗin ya kwashe ya tafi ya barku. Sosai Hajja ta shiga damuwa. Abin da ya fi damunta ma, me yasa suka karɓi kuɗin? Dama sai da Ibrahim ya ce kar su karɓa, amma ta ƙi ji. Yanzu gashi abin da ya faru. Ganin babu sarki sai Allah ne ya sa ta shirya domin zuwa gidan Shu'aibu a karo na farko tun bayan sama da shekaru masu tarin yawa. Ita kanta tana tsoron zuwa idan ta tuno da inna kishiyarta wacce lokacin baya sun sha yin faɗa irin na doke in doke ka, sannan rabuwarsu na ƙarshe ma da faɗa aka rabu da alƙawarin babu so babu so kara ƙara nuna an san juna, duk da kuwa jini ya haɗu an zama jini ɗaya. To yanzu ta ina za ta fara neman gidansa? Na farko dai bata san gidan ba, bata san unguwar ba, to amma sunansa ba boyayye ba ne, domin ko su da ba a cikin gari suke ba suna jin sunan har da hotonsa. Amma Hajja ba taɓa nuna suna da alaƙa da su ba, ko ta faɗa ma za a ƙaryata ne, domin kuwa ba zai taɓa sabuwa a ce ‘yan uwan Alhaji Shu'aibu Wada ba ne. Haka ta haɗa kayanta da na Nana a Ghana Must Go suka kama hanyar cikin gari domin zuwa gidan Shu'aibu ko zai taimaka musu a nemo Ibrahim. Lokacin da suka iso tashar unguwarsu da motoci ke shiga cikin gari, aka tambaye ta ina za a kai ta, sai kawai ta ji wani ya ce Jabi zai je, sai ita ma ta ce Jabi. Haka suka shiga motar Jabi ita da Nana suna fatan Allah ya sa kar su sha wahala ta samu gidan nasa. Ba yi tafiya mai nisa ba aka iso Jabi, kowa ya sauka. Hajja ta fara kallon unguwar tana ƙara gode wa Allah da ya halicci al'ummar da ke rayuwa a cikin wannan guri kamar ba a duniya ba. Iko sai Allah. Duk da irin halin da take ciki bai hana ta kallon tsarin garin Abuja da kyau ba. Ashe ashe mu ba Abuja muke ba Nana, yanzu ta ina za mu fara? Nana da ita ma ta saki ido tana ba su haƙƙin ta ce, ni wallahi Hajja tsoro ma nake ji, kar fa wasu su yi mana wayo su sace mu. Hajja da ita ma tsoron ya fara kama ta ce, to ai ke nan ke ce ya kamata ki dinga karanta mana komai idan muka gani, saboda kar mu je mu shiga wani gari da ba a shiga. Haka da suka riƙe junansu suna tafiya abin tausayi. Wani saurayi suka gani yana tafiya a kafa suka tare shi. Hajja ta ce, bawan Allah ka ɗan taimake mu mana dan Allah kamar yadda Allah ya taimake ka. Wallahi wani ɗan uwanmu muka zo nema, ko za ka san inda yake? Saurayin ya ce, kaka neman wani a garin Abuja kuma? Ta ce, eh yaro ɗana ne ya zo nan ne tun da daɗewa. Saurayin ya ce, to kaka wane ne shi? Cikin sauri ta ce, Alhaji Shu'aibu Wada, an ce kowa ya san shi a garin Abuja. Ta faɗa tana ciro hotonsa da ta adana na siyasar su wanda ta samu tun da daɗewa. Da sauri ya ce, gaskiya ban san shi ba wallahi, ni ma baƙo ne a nan, amma me zai hana ku shiga can ko za ku dace? Ya faɗa yana nuna musu wani gurin da mutane ke taruwa ana kasuwanci. Hajja ta ce, yanzu yaro baka san Alhaji Shu'aibu Wada ɗin ba? Saurayin ya tafi yana faɗin, ban san shi ba wallahi. Haka suka ƙarasa gurin da ya nuna musu, gashi kuma sun fara jin yunwa. A ɓangaren Siyama kuma wani irin girma ta ga ana bata kamar wata gwamnati, ita har abin ma ya fara bata tsoro. Sosai tsarin aikin BBC ɗin ya burge ta. Aka nuna mata wani guri ta zauna. Akalla sun yi minti 5 kafin aka kira ta zuwa ɗakin gabatar da shirin. Ita kuma Aida ta zauna a gurin tana jiranta. Amma ita ma daga nan tana kallon komai a wani ƙatoton TV da ke gurin, ba ma ita kaɗai bace a gurin. Cike da mamaki Siyama take kallon wannan saurayin da ya taɓa tsare ta a gidan abinci har ya zo gidansu. A zuciyar ta ce, a BBC yake aiki kenan. Farko ta tsorata da ganin yadda abin yake. Wani guri ne ƙato aka zaunar da su su biyu, wanda mutane ne a gurin da yawa, kowa da aikin da yake yi. Wani hoto, wani sauti, wani kuma haske, wani gyara murya, wani kula da network. Ga su dai sun fi mutum 10. A zuciyar ta ce, madalla da wannan gidan rediyo, ko iya haka ma sun taimaka wa gwamnati wajen rage mata nauyin 'yan ƙasa. Lokaci ɗaya kuma ta dawo tunaninta jin ana ba da umarnin cewa lokaci yayi. Kallonsa ta yi ganin ya ƙi nuna wata alamar sanayya tsakaninsu. Hakan ya yi mata daɗi sosai. Ta nutsu tana jin ya fara gabatar da shirin da gaisuwa da masu kallo da saurare. Sannan ya faɗi dalilin shirin kafin ya gabatar da ita a matsayinta na babbar baƙuwa. Ya nemi da ta ƙara gabatar da kanta ga masu sauraro da masu kallo. A daidai wannan lokacin mutane ne miliyoyi ke kallonta da saurarenta. Idan ka duba live Facebook na BBC, Facebook da YouTube, mutane sun fi miliyan. Ga gidan TV mutane manya da yara masu son jin labarin Siyama ko kuma Siyam Olosha. Oga Peter ma ya kafe TV da kallo, gabansa na faɗuwa. Nasir na kalla daga gida a waya. Ga Yaya Bala, ga Fati da Binta su ma sun ci karo da abun a YouTube. Adawiya da Badawiya su ma duk sun zazzauna suna kallo da saurare a waya. Nusi da Sara da sauran 'yan team members duka su ma kalla suke yi. Aida kuwa tana gefe a cikin falon ajiye baki, duk ta tsorata da yanayin yadda Siyama ta fara gabatar da kanta. Ta ce, Assalamu alaikum, suna na Siyama Alhassan wacce aka fi sani da Siyam Olosha. Tana faɗa ta tsaya tana jin gabanta na dukan tara tara. Mutumin da ta ji ya kira kansa da Salis lokacin da yake gabatar da kansa ya ce, to masha Allah Siyama, ko kuma na ce Siyam domin an fi ganewa ko? Siyama ta yi murmushi kawai. Ya ce, to yanzu muna son sanin ɗan kaɗan daga tarihinki na matakin karatu da inda kike da zama da kuma inda aka haife ki. Siyama ta gyara zama ta ce, To kamar yadda kuka ji sunana da na mahaifina, to ni a nan garin Abuja aka haife ni, unguwar New Area, kuma a nan na taso na yi primary na har zuwa yanzu da nake matakin diploma shekara ta biyu. Salis ya ce, "Masha Allah Siyam, to muna da wasu tambayoyin da muke so mu yi miki, amma kafin nan muna son sanin cewar shin Siyam Olosha musulma ce ko Kirista?" Siyama ta kalle shi da sauri, ranta a ɓace ta ce, "Baka ji sunan mahaifina ba ne Alhassan da kuma sunana Siyama? Ko baka san ma'anar suna Siyama ba ne a Larabci ko kuma a Musulunci?" Ya ce, "Duk mun ji Siyama, amma sunan Siyam ba iya musulmi ke amfani da shi ba. Kuma a sanin da aka yi miki babu sunan mahaifinki sai sunan wani wanda sunan Kirista ne. Kuma ya shaida mana cewar kin yi ridda kin koma gurinsa da addininsa. To shine muke son jin gaskiyar magana daga bakinki. Shin idan ƙarya ne, me ya kawo sunansa a cikin naki bayan kin ce kina da mahaifi?" Siyama ta haɗiye wani yawo da ya taran mata, tana jin ina ma Aida na kusa da ita ta taimaka mata. Ita fa bata ma san me za ta dinga faɗa ba, don wallahi idan zuciya ta kwashe ta za ta iya yin wani wawan zagi wa yaron nan. Ta ce, "Eh, musulma ce ne kuma 'yar musulmi, kuma ban taɓa yin sha'awar yin ridda ba ma, ballantana har na yi. Kuma wannan mutumin ba da wata alaƙa da shi kamar yadda ya faɗa, kawai ƙarya ya yi domin cimma wata buƙata tasa, ko kuma wasu ne da suka zuga shi ya yi." Salis ya ce, "Amma fa har da muryar ki an ji lokacin da kike yin magana da shi, kuma ga hotunan ku a tare. Sannan idan ƙarya yake miki, me yasa baki ɗauki wani mataki har kawo yanzu ba? Kuma har yanzu da sunansa kike amfani, ko me yasa?" Wayyo Allah Aida. Siyama ta faɗa tana ƙoƙarin sakin abin da ya cika mata mara. An shiga uku. Ita fa gaba ɗaya ma ba abin da suka shirya yake tambayar ta ba. Wannan ko dai ta tsiye ta yake son yayi ne. Tunawa da ta yi ana kallon su ne yasa ta dake. Ta ce, "Yanzu haka mutumin baya ƙasar nan, ko dai sun ɓoye shi ne su mutanen da suka saka shi, domin kuwa babu irin neman da ba a yi masa ba amma ba a same shi ba. Maganar murya da hoto kuma duk abu ne na ƙirƙira, so bata san a ina suka samo ba." Ta faɗa tana nuna ƙosawa a muryarta. Jin haka yasa Salis faɗin, "To masu kallo da sauraron mu, minti ɗaya za mu ɗan jiƙa maƙoshin mu." Ya faɗa yana cire abin kunne, sai ita ma ta sauke ajiyar zuciya ta miƙe ta fito gurin Aida. Salis ya ce, "Minti 2 ne break, muna kan layi ne." Ta harare shi bata ce komai ba. Minti 2 na yi aka dawo aka ɗora. Ya ce, "To shi dai wannan baban naki ya ce ya ɗauki nauyin karatunki da komai naki, har ma ya ce kin ɓata da iyayenki sun sallama masa ki. Sai yanzu ne da suka ga kin zama wata aba suka dawo." Tun kafin ya ƙarasa ta ce, "Ƙarya yake yi, gaba ɗaya ma yaushe na san shi, duka duka zai ce haka?" Da sauri Salis ya ce, "To kuma da kin ce baki san shi ba, yanzu kuma kin ce yaushe kika san shi. Shin meye gaskiyar tsakaninki da shi? Mahaifinki ne na biyu ko kuwa?" Siyama ta kafe Salis da kallo, jin zai ballo mata ruwa. Ita bata san ma me yasa ta ce haka ba. Sosai ta rikice har hakan ya nuna, domin kuwa ba ta da abin cewa sai kawai ta ce, "Eh, na san shi. Lokacin da zan fara sana'ar model ne, na san iyayena ba za su bar ni ba. Hakan yasa muka haɗa baki da ogana akan mu ƙirƙiri iyayen ƙarya. Sai na sauya sunana yanda ba za a gane ni ce ba. Shine muka zauna da shi ya faɗa abin da yake so muka biya shi. Shine nake amfani da sunansa. Bayan wannan kuma gaskiya babu wata alaƙa a tsakaninmu. Sai kuma daga baya na ji zancen da yake yi." Salis ya ce, "Kenan babu izinin iyayenki kika shiga gasar kyau? Kuna faɗa da su kenan har yanzu?" Ta ce, "Ni bana faɗa da iyayena, Allah ya tsare ni. Kuma yanzu haka sun san ina yi, so ba da matsala da su." Salis ya ce, "To me yasa ba za ki sake sunanki ki sa na mahaifinki ba, kika bar shi a haka?" Lokaci ɗaya ta tuno da rabin ranta a lokacin ta ji ina ma yana kallon wannan shirin. Tuno da cewar zai iya kalla yasa ta ji wani ƙwarin gwiwa ya zo mata. Saboda shi ne yasa bata sauya sunan ba. Ta ce, "Saboda ina son sunan kuma an riga da an san ni da shi, so babu matsala a gare ni. Kina ganin hakan ba gazawa ba ce ko kuma raina sunan naki iyayen?" Ta ce, "Ban raina iyayena ba malam." Salis ya ce, "To yanzu shekarun ki nawa?" Ta kalle ta ce, "Wannan sirri na ne." Yayi dariya ya ce, "Yan kallo da fans ɗinki suna son sani." Ta ce, "Saura kaɗan na kai 22." Ya ce, "Masha Allah." Ya ce, "Masu kallo da saurare, ku ba mu minti 2." Nan ma tashi ta yi ta fita, shi ma haka. Bayan sun dawo ya watso mata tambayar da ta sa lokaci ɗaya ta ji wani irin haushinsa da kuma muzanta da ta ji ta yi. Ya ce, "Kwanan nan an samu wasu models guda biyu da suka fita daga cikin ku. Sun yi hira da wani gidan rediyo da ke Ingila. Sun faɗi dalilin da yasa suka fita daga tim ɗinku na farin gida, akan cewa ogan ku Peter yana lalata da duka members ɗin har da su ma kansu. Hakan yasa suka bar farin gida. Shin menene gaskiyar wannan magana?" Siyama ta kalle shi tana jin wata iriyar kunya tunawa da ta yi fa ana kallon ta, tace, "Su wane ne matan da kace?" Ya kalle ta cike da mamaki sai ya ce, "Adawiya da Badawiya." Ta ce, "To waɗannan kuma bakin su ne ya faɗa, domin tim ɗinmu baya yin wannan aikin. Su dai da suka yi maganar yanzu ina suke? Ku duba ku ga ita a Adawiya a ina take aiki? So wannan amsar kawai ta ishe mai hankali. Cikin son haɗa faɗa da cusar rigima ya ce, a ina take aiki yanzu? Siyama da ta yi kamar ta yi shiru sai ta ce, tana aiki da VIP London yanzu haka. Kun ga mutumin da zai iya shiga nan? Ai dama lalatacce ne. So wannan wani nufi ne a ransa na daban. Haka dai suka ci gaba da yi mata tambayoyi, ita kuma tana amsawa kuma tana turawa Adawiya da Badawiya saƙo. Sosai ta yi ƙoƙari duk kuwa da wasu guraren ta ɓallo ruwa. Haka suka kamo hanyar gida tare da Aida bayan BBC sun bata masu tsaro har gida. Kwanciya ta yi tana sauke ajiyar zuciya tana hawaye. Aida dai sai faman posting take yi tana kuma amsa wasu tambayoyi a account ɗin Siyama da Facebook da Instagram da kuma TikTok. Bata farka ba sai yammaci. Tana tashi ta ga Aida ta shirya tana saka kaya. Da sauri ita ma ta shiga ban ɗaki. Tana fitowa ta ga kiran Hadiza ta ce, ku zo ina gida yanzu zan fita. Bata tsaya jin abin da take cewa ba ta kashe wayar tana sauraron abin da Aida ke faɗa. Ya kamata ki daina sakewa da ƙawayen nan naki da yawa domin kin san ke wace ce yanzu. Ina tsoron a haɗa baki da wata daga ciki a cuce ki. Siyam ta ce, kar ki ji komai insha Allah duk ba su da damuwa. Aida ta ce, to Allah ya sa. Zuwa dare dai ki duba IG na ga wani ya turo miki sako amma ban duba ba. Suna cikin shiryawa suka ƙaraso gidan amma babu Maryam. Hadiza da Nafisa ne sai Jamila. Ta ce za mu fita yanzu, zuwa gobe zan zo kafin na tafi gurin aikin. Suka amsa da to. Hadiza ta bi Aida da wani irin kallon tsana ganin ko magana bata yi musu ba. Suna fita ta ja tsaki. Nafisa ta ce ya dai? Ta amsa da cewa wannan yar kareren mana mai shegen girman kai. Kin ga fa ko magana ba ta yi wa mutane. Ina ganin gaba Siyamar ma za ta ce ta daina mana magana. Nafisa ta ce ko ne ma kuke biye mata ai ni ko kallo bata ishe ni ba. Wai ita model tana tafiya kamar agwagwar da ta rasa uwarta. Hadiza ta ce ina ga wata rana Allah sai mun zane ta idan ta kuskura ta raina ɗaya daga cikin mu. Yar banza kawai mai dogon wuya kamar shamuwar ta ji yunwa. Haka dai suka shiga kicin domin yin girki, kasancewar babu abin da babu a gidan na abinci da kuma abin sha. Suna gamawa suka kira sauran 'yan school ɗinsu mata da maza, aka zo aka haɗu a gidan aka ci aka sha, masu kwana suka kwana, masu tafiya kuma suka tafi gida. Washe gari kafin Siyama ta fita sai ta je gurin mama ta yi mata faɗa sosai akan ta kare mutuncinta, sannan ta jaddada mata da cewar bata fasa maganar auren Ibrahim da ta ce ba, saboda haka ta sa a ranta. Sai a lokacin da ta tuno da shi ta ce to umma. Bayan fitar Siyama ne ta zo falo ta rungumi kowa da ke gurin har da Binta, sannan ta sanar da su cewar idan ta dawo Binta da Fati za su raka ta wani guri. Haka ta fita tana farin ciki. Umma ta sa Nasiru ya je ya kira mata kawu Inuwa da Baba Usaini da Mama da Momi domin su zo a yi maganar auren Yaya Bala da Zulai tun yanzu. A motarsa ya fita kasancewar yanzu ta zama tasa. Bayan ya kira su ya wuce makaranta kasancewar yana da fefa ƙarfe 12. Binta da Fati kuwa ɗaki suka koma suna hirar program ɗin Siyama na jiya domin sosai wannan karan ma abin ya tada ƙura. Wasu sun yarda wasu kuma zagi suke yi mata. Siyama ta so ta bi ta police station ɗin da ta sa aka kai Ibrahim amma ta manta, sai ta fara zuwa gidanta ta shirya sosai har lokacin su Hadiza ba su tashi ba. Da mamaki ta ga har da maza suka kwana. Bata ce komai ba ta buɗe ɗakinta ta shiga ganin babu wanda ya shiga. Bata daɗe ba ta nufi gidan Aida domin su wuce tim tare. Ko da ta je ta samu Aida na barci, wai yau ba su da aiki hutu za ta yi. Ta ce ai ko dole ki tashi ki raka ni wallahi. Aida ta ce ke ni fa sai nake ganin kamar ambasada za su baki wallahi, domin jiya kin ga dogon mitin ɗin da aka yi kuwa dama mace ce ambasada ɗin kuma yanzu ba ta nan, shine suka ba wani riƙon ƙwarya kuma baya iya yin aiki sosai. Siyama ta ce a'a fa ni yaushe ma na san kan abin da har zan yi wata ambasada. Siyama ta ce ina Jamila da Jamilu? Aida ta tashi zaune ta ce an koma school suna jarabawa. Da mamaki ta ce dama suna zuwa makaranta ne? Aida ta yi dariya ta ce to idan ba su je school ba ina za su je Siyama? Kawai fita waje ne ba sa yi amma suna makaranta. Siyama ta ce to Aida me yasa ba kya son suna fita waje? Ga su yara masu hankali da nutsuwa, idan ba sa fita ta yaya za su samu har a gansu a ce ana son su su yi aure? Aida ta shiga cire kayanta a nan gaban Siyama tana ba ta amsar tambayarta. Ba na so su fara saka maganar soyayya a gaban su har sai sun gama karatu. Ina tsoron Jamila tana da rawar kai ne, dan dama dama ma Jamilu. To bayan sun gama karatu za su samu fure insha Allah. Siyama da ita ma ko a jikinta ganin Aida na cire kaya a gabanta ta ce to Aida ke a ganin ki hakan dabara ce? Ba kya ganin kuskure a cikin barinsa a gida su kaɗai kullum? Ta shiga ban ɗaki tana faɗin babu komai, baki ga su ma ba sa damuwa ba, babu abin da suke buƙata, ga TV ga waya ga wifi ga abinci ga komai, to me suke so kuma?
Siyama ta gyaɗa kai ta ce, "Haka ne kan, babu komai." Ganin ta shiga wanka ne ta ciro wayarta ta shiga kallon bidiyo ɗin da ta yi musu. Sai a yanzu ne ta yarda da cewar Aida bata san abin da ke faruwa ba. To yanzu ta yaya za ta sanar mata da wannan abin? Fita ta yi daga bidiyo ɗin, ta saka wayar a jaka, ta miƙe ta fita falo tana jiran Aida ta gama ta zo su tafi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa